Mata masu ƙauye ne, ba wanda ya ce ka ku yi ƙauye ne, ku yi ƙauye ne don tunawa da al'ada. Amma fa ni ban san gantalallen ƙauyen da ɗabi'a su gwatso ba ce ba. Don yanzu ba abin da ake a ƙauye ne sai gwatso. Za ka ga yarinya haka kawai 'yan matan amarya sai su kira mai ashiralle yana buga musu, su kuma suna buga gwatso. To kin gama buga gwatso, kin gama slaying, kin gama lokacin naki, kin zo kin yi aure, kin haihu, yaron ki ya girma ya kai manzalin mutum. An zo ana yama da bidiyon uwarshi, ko wata ran ya zo ya yi arba da irin wannan bidiyon naki da kika gwatso, wacce wai kina ƙauye ne. Ai wallahi in dai ba lalacewa ka ta kai lalacewa ba wanda yake son ya kasance wa tsatsiya irin dan shi. To dan haka wallahi ku tuna da ƴaƴayen da za ku haifa. Idan ma ba ku ganin darajar iyayenku da ƴan uwanku, ku tuna ƴaƴayenku. Don watan wata rana fa wallahi yadda kika buga gwatsan nan a gaban mai ashirin za a buga wa ɗanki, kuma zai zo ya tuhume ki.